Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza. Kashi na 14. Wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ami ta gama siyayyar komai na akwati, ranar kaiwa ya rage. Zaune Kamis yake a gefenta, hannunsa riƙe da waya yana dannawa. Ajiye wayar da ya dubi Ami da hankalinta ke kan kayan, don har yanzu tana nazarin abin da babu a ciki. Ami, wallahi idan yarinyar nan ta zo za ki ci dariya sosai. Murmushi Ami ta kana ta ce, ai ta kusa zuwa. Allah dai ya nuna mana ranar lafiya. Suna tsaka da magana suka ji sallamar Afnan da jakarta a hannu. Oyoyo daughter, Ami ta ce tana rungumo ta. Gaishe da Ami ta yi ta dubi Kamis ta ce, "Bro, ina yini?" Lafiya, Kamis ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Wani abin nasa ba ƙaramin ƙona mata rai yake ba. A ce har yanzu bai ga alamar so a tare da ita ba. Shin shi bai san soyayya ba ne? Da wannan tunanin a zuciya Afnan take yin sa. Shi kuwa Kamis bai san ma tana yi ba, don ya kuma mai da hankalinsa ga wayarsa. Maza ki je ki ajiye kayanki a bedroom ki zo ki ci abinci, Ammi ta faɗa tana murmushi. To kawai ta ce, ta nufi ciki. Da shigarta ta bugo ƙofa tare da sakin marayan kuka, komai ya kunce mata. Ya za ta yi banda momin ta ta ce ta zo akwai plan ɗin da za ta haɗa da babu abin da zai kawo ta ganin baƙin ciki. Ita ma Amin ba ta damu da damuwarta ba, bare shi da kamar ba ya son magana da ita, ta kuma sakin kuka ta faɗa gado. Ami da mamaki ya ta ta ce, son na rasa me ke damun Afnan. Duk lokacin da ta zo gidan nan sai in ga kamar tana cikin damuwa. Sai da Kamis ya ɗau lokaci sannan ya ce, Ami, kar ki sa damuwar wannan a ranki, ko ma menene tunda bata neme ki ba kawai ki ƙyale ta. Ami ta ce a gefen zuciyarta tana hango akwai rashin hankali, amma Allah ya sa kar hasashenta ya zamo gaskiya. Jin alamun tafiyar takalmi ne ya sa ta daga kai. Fita za ka yi ne, my son? Ami ta ce cikin murya irin ta mai damuwa. Kamis da ke shirin fita ya ce, Ami, kin ce za a kai kayan nan, na ga har yanzu ba a yi himma ba. Me kike ci, me kake ci na baka na zuba? Barin kira momin Afnan, cewar Ami. Cikin sa'a tana gwada lambar ta ta shiga. Bayan sun gaisa Ami ta ce, maganar kai kaya, in za ki zo da wuri don Allah ki zo da wuri. Momin Afnan da ke kan hanyar zuwa gidan Ami ta ce, mun kusa insha Allah, gani nan, direba zai kawo ni. Allah ya kawo ku lafiya. Amin ta ce tare da ajiye wayar. Suna gama waya Kamis ya fice, bai jira me Ami za ta ce ba. Amina shirin tashi ta hango Afnan na tahowa, idanunta sun kumbura da kuka. Subhanallah my daughter, Ami ta ce tare da tambayar ta me ke damunta. Babu komai Ami, Afnan ta faɗa zuciyarta na ɗaci. Tunda Ummi ta dawo daga Islamiyya ta ɗau kayan wanke-wanke, tana gamawa ta share gidan. Leƙa ɗakin Anti Firdausu ta yi ta ga tana bacci. Kuma ta san ba lallai ta tashi yanzu ba, kasancewar in tana bacci ba ta tashi da wuri. A hankali a hankali ta nufi ɗakin Anti Firdausu ta wura mata wani abu a baƙar leda, ta fito a hankali ta da ɗaki. Tsalle ta shiga yi tana cewa, matar nan na garawar kanki yana nema ya yi yawa tunda kike yawan yi wa yaya faɗa, don ya bani shayi a baki. Kururuwar ihun da ta ji ne ya sa ta bazama ɗakin da gudu tana cewa, lafiya anti? Samun Anti Firdausu ta yi na soshe-soshe, ta yi can ta yi can. Wato mai sa waro ido Ummi ta yi ta ce, za kuma yaya zakarin ne wani zaki? Yaya zakarin ne wani zaki? Maza don ubanki samo min toka ko a maƙota ne, ina jin ƙurajen zafi ke addabata.
Anti Firdausu ta faɗa tana ci gaba da susa. Kin tashi Ummi ta yi, sai kuma ta yi kalar tausayi. Tsawa Anti Firdausu ta daka mata wanda ya sanadiyar tashin ta da gudu. Ta ɗauki abin kwashe shara ta je ta ɗebo tokar. Da sallama ta shiga gidan da ke kusa da nasu, wata mata da ke zaune kan kujera 'yar tsuguno ta amsa. Ta ce Ummi ce ta ce wa in je antina ki san mata toka. Miƙewa matar ta tare da karɓar abin kwashe sharar ta ɗebo a murhu mara zafi ta miƙa mata. Cikin sauri Ummi ta nufi gida, tana shiga ta tarar yaya ya dawo. Tunda Anti Firdausu ta hango ta take kwala mata kira tana cewa dan Allah ki kawo min tokar, mai za ka ce ka karɓo. Wani kallo yaya Zakari ya watsa mata, duk ta bashi tausayi, amma bai nuna mata ba ya fice abinsa. Tun a mota momin Afnan ta yi wa Afnan waya ta ce ta shirya tare za su je kai kaya don su ga kalar yarinyar, in ya so su san na yi. Wanka Afnan ta yi kana ta yi simple make-up, ta sanya doguwar riga wacce ake kira da abaya fara mai adon golden ɗin duwatsu, ta yi rolling ɗin mayafi a kanta. Jin alamun tsayuwar mota ya sa ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi. A gurguje ta ɗebo takalma da gyale ta yi waje. Tana zuwa falon mominta ta yi sallama, rungume momin ta yi tare da cewa my mommy na shirya. Okay my daughter, momi ta faɗa tana rungume da Afnan. Amida ta fito yanzu cikin fara'a ta ce sannu da zuwa sister. Yauwa momi ta ce, kana ta nemi waje ta zauna. Jerin kaya Ami ta nuna mata tare da wata jaka daban mai ɗan karen kyau. Masha Allah momi ta ce, kana ta sa Afnan kiran direba tare suka shiga. Ami ta nuna musu kayan suka shiga kwashewa suna sawa a bayan mota. To Allah ya kai ki lafiya, Ami ta faɗa cikin fara'a. Kallon banza momi ta yi wa Ami ta gefe ta ce, Amin ya Allah. Ta fito cikin makirci momi ta ce, Daughter na ga kin yi kwalliya, zo mu je man ko kina da wajen zuwa. Murmushin gefen baki Afnan ta kana ta ce mu je to momi. Daga nan na ga amaryar yaya. Da fara'a Ami ta ce ai kuwa kya ɗauko mana hotonta. To Afnan ta ce, suka fice zuwa mota ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗauki hanya zuwa Tudun Wada. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso. Suna shiga unguwar Afnan ta hau toshe hanci tana cewa momi kin ji wari kuwa? Momi ta ce ba tare da ta yi magana ba. Sai da ta ga direba ya yi fakin a wani ƙofar gida mai ɗauke da ƙofar galan-galan. Kai da ganin gidan kasan talakawa ne. Tabɗijan momi ta ce tare da sa hannunta a haɓa alamun mamaki ta ce Kamis ya rasa yarinyar da zai aure sai 'yar gidan talakawa? Tabbas zan zage dantse wajen nema Kamis auren Afnan, kuma wallahi sai ta mallake shi. Duk wannan maganar a zuciya take yi, bata san ta fito fili ba. Murmushin mugunta Afnan ta yi tare da dafo ƙeyar mominta ta ce good my mommy, shi yasa nake da sanki, Allah ya bar mu tare. Waro ido momin Afnan ta yi don bata san wannan subul da bakan da ta yi ba direba zai ji. Wayan cewa ta yi da yi wa direban magana tana cewa kai sallama ka ce an yi baƙi to ya ce, kana ya fice da mamakin maganar da momi ta yi. Da sallama ya shiga gidan, jin ba amsa ba ya sa shi ƙara yin sallama. Aisha da ke kan bishiyar mangwaro tana leƙensa ba ta yi magana ba, ta hau tsinko ɗanyen mangwaro tana wurgowa ƙasa. Cikin sa'a sai a kan direban a take ya saki ihu da ya sanadiyar fitowar mama, da alamu bacci take, ihunsa ne ya tashe ta. Yana shirin ficewa mama ta ce lafiya, shi dai ba mara hankali ba don ba ta taɓa ganinsa ba. Daga cikin zuciyarta take maganar. Lafiya, an ce in shigo in ce muku kun yi baƙi masu kawo kayan aure ne. Aisha da ke saman bishiya ta washe haƙora tana dariya ciki ciki. To ka ce su shigo. Mama ta shiga shimfiɗa tabarma kusa da bishiyar mangwaro. Allah ya taimake ta gidan a share yake, ta fara kwala Aisha kira tana cewa maza ki zo ki kira maman Ummi ki ce mata ga masu kawo kaya sun zo. Shiru mama ta ji ba amsa, kira ta kuma kwala a karo na biyu, nan ma shiru.
Ta katanga mama ta leƙa ta kwala maman Ummi kira ta ce ta zo ga masu kawo kaya. Gani nan fitowa, maman Ummi ta ce tare da mayafo mayafi ta fito. Maman Afnan da ke shirin fitowa ita da Afnan cikin gyangyami suke taka kafar su haka dai suka lallaɓa suka nufi gidan. Afnan mayafinta na kan hancinta. Mominta da ta lura da hakan ta ce, "Dota, kar ki sa damuwa, ba jima za mu yi ba, ki buɗe kar su zargi wani abin." Sa direba ta ya fara shiga da kayan. Aisha da ke kan bishiya tana ganin akwatuna ta fara rawa da ƙafa tana murna. Salamar su momi Afnan da ya dakatar da ita wa ta ga waɗannan 'yan gayin fa ta tambayi zuciyarta, jibe su kyawawa, amma wallahi dole in nuna musu yau ina cikin farin ciki sosai. Suna shigowa mama da maman Ummi suka tare su da fara'a. Shigowar malam yasa mama ta ɗaga kai don ganin ko da me ya zo. Hannun sarƙe da leda babba cike take da kayan motsa baki ya rusuna yana gaida su. Momi a yangance ta amsa ta dubi su mama ta gaishe su. Ajiye ledar ya yi gaban su momi yana washe baki ya miƙe ya fita. Yana fita Afnan ta raɗa wa mominta a kunne. "Momi, wannan ne kayan tarbar tamu?" Ka raba kunnen Aisha. Afnan na shirin ƙara yin magana ta ji saukar ƙaton mangwaro a kanta ɗanye. Ihu ta sa tare da riƙo mominta cikin fusata. Momin ta kalli sama kamar za ta yi masifa sai kuma ta dakata ba ta yi ba. Kunya iya kunya mama ta ji. Daga kai ta yi ta hango Aisha zaune kan bishiya tana rarraba ido. "Inna lillahi," mama ta ce tana tafa hannu kana ta ce, "Wato Aisha ke ce a nan, me kike yi?" Sai da ta kwalo wa momin Afnan ta sauko ta fece da gudu. Iya kawai shi da mama Afnan ta yi wannan karan ba za ta iya daurewa ba. A take take faɗa cikin ranta a fili ta ce, "Wannan wace iriyar sheɗaniyar yarinya ce?" Zaro ido mama ta yi ba tare da ta ce komai ba. Maman Ummi ta ce, "Amaryar ce." Da mamaki Afnan da mominta suka haɗa baki wajen cewa, "Amarya kuma?" "Eh," maman Ummi ta ce, sai kuma daga baya take da na sanin gaya musu. Tabdijan Afnan ta faɗa tana kwaɓe baki. Bude kayan akwati su mama suka fara suna yabawa da tsada da kuma kyan kayan. Miƙewa suka yi tare da cewa, "To sai an jima." Kunto daurin zanin ta mama ta ƙirga 10,000 ta miƙa musu. "No, ki bar shi kawai," momin Afnan ta faɗa tana ci gaba da tafiya. To Allah ya kiyaye hanya, su mama suka faɗa cikin sanyin jiki. Suna shirin fita har sun kusa fitowa daga gidan sai ga Aisha nan ta taho da uban gudu kamar za ta bangaje Afnan. Na Afnan ta ɗuro wani ashar tana shirin damƙo wuyan Aisha. "Sorry my daughter, ba girman ki ba ne, kar ki kula ta, mu da muke neman mafaka," Momi ta faɗa tare da rungume Afnan suka shige mota. Suna shiga direba ya ja su cikin ƙanƙanin lokaci. Suka iso gidan Ammi. Ko da direba ya fakin suka nufi fat ɗin Ammi. Zaune suka same ta ita da Kamis da alama wata maganar suke mai mahimmanci. Shigowarsu ne ya katse wasu Ammi maganar tasu. Ƙara gaida momi Kamis ya yi kana ya nufi fat ɗin shi. Da ido momi ta yi wa Afnan nuni da ta fi shi. Miƙewa Afnan ta yi tare da cewa, "Bro, yau ba za ka sha tea ba ne?" Tana tafiya tana maganar. Ammi duk ta lura da abin da suke yi amma sai ta nuna ba ta ga komai ba. Sai da Afnan ta kule momi ta ce, "Wai Ammi, gaskiya dai ina son ya fara neman yarinyar nan, wallahi da ban bar shi ya aure ta ba. Kasancewar su talaka fitik, bugu da ƙari na ji ana cewa wata 'yar yarinya ita ce matar tashi. Gaskiya Ammi, za a cutar da rayuwarsa. Ba kya tunanin ya daɗe bai yi aure ba yana da buƙatar iyali?" Nisawa Ammi ta yi kana ta ce, "Na san da haka, kar ki manta son ba yaro ba ne, kuma ban isa na yi masa auren dole ba saboda dole ya san abin da ya kawo min zan aminta da shi." Momi da ta gama kulwa da maganar Ammi ta ce, "Ni fa dama ba wai ina gudun matar da zai aura ba ne, ki fahimce ni Ammi.
'Yar gidan mutunci kuma ba talaka ba, gudun kar mu ja masa raini ga abokansa. Na fahimce ki, Ammi ta faɗa tana jinjina maganar. Momi dama ta san za a yaka don tana ganin yawancin ƙulle-ƙullen su ba ta dai nuna musu ba ne, da cikin zuciyarta take wannan batun. Miƙewa Momi ta ce, ni zan tafi, ina ganin sai satin biki zan dawo. Ammi da mamaki ya ishe ta, a ce kai da ɗan uwanka ba za ku kashe ku rufa ba. Allah ya shige mana gaba, zan kira Khadija da Gombe ta zo gobe. Ya tuna fuska Momi ta yi tare da cewa, wato Ammi, Khadija ta fi ni kenan, kar ki mance mu biyu ne a wajen mahaifiyarmu mata. Kuma ta ce ki kula da ni, kuma ta ce ki kula da ni, me za ta yi miki wanda ba zan iya ba? Miƙewa Ammi ta yi ta dafa kafaɗar Momi ta ce, ai ke kina da aure kuma mijinki na da buƙatar kulawarki. So ki bari in ta zo za ta taya ni wani abu. Momi da ta yi shirin tafiya ka ta fice ba tare da ta ƙara bi ta kan Ami ba. A zuciyarta ta ɗau alwashin sai Kamis ya auri Afnan ko ta halin yaya ne. Ko da Afnan ta je bedroom ɗin Kamis, samunsa ta yi kwance ya yi rubda ciki yana danne-danne a wayarsa. Da sallama ta karasa ta zauna bakin gadon, sanin darajar amsa sallama ya sa shi amsawa, ba don hakan ba ba zai kula ta ba. My bro, na ga kamar kana cikin damuwa ne, Afnan ta faɗa cikin sanyin murya, fuskar ta na kan tashi. Ko juyowa bai yi ba bare ta sa ran zai amsa, ta san abu ne mai wuya shawo kan wannan bauɗaɗɗen. Tsaki ta ja ba tare da ta bari ya ji ba, ta kai hannu za ta shafo kansa. A faɗace Kamis ya ce, last warning. Wallahi ko da wasa kai ki kuskura na ga kamar kina wasa da tarbiyyarki. Ya daka mata tsawa, kana ya nuna mata hanyar waje yana masifa. Da kuka ta fita ta faɗa jikin Ammi tana da shagwaɓe fuska. Daga ina kike? Ammi ta tambaya. Daga room ɗin bro nake Ammi, har duka na sai da yayi. Zaro ido Ammi ta yi ta wurin rashin Afnan tana cewa, zai fito ya same ni, ƙyale shi kawai. Dawowa Aisha ta da gudu ta faɗa kan mama tana cewa, mama, wannan duk nawa ne? Wanke ta da mari mama ta yi tana yi mata faɗa. Maman Ummi da ke gefe bata sanya baki ba sai shirin buɗe akwatin da ke gefen ta ta. Wayyo daɗi, Aisha ta faɗa idanunta cike da hawaye. Kuka take amma tana dariya tana ganin an buɗo na kayan kwalliya, ta zo wajen ta tsaya tana zaro ido. Da gudu ta fice, tana fita ƙofar gidansu ta ga wata ƙawarta mai suna Nafisa za ta kai shekara 12. Janyo ta Aisha ta ce, albishirin ki gora Nafisa ta ce tana dariya. An kawo kayan aure na yarinya har da kayan kwalliya da atamfofi, ki zo mu je ki gani. Binta Nafisa ta yi suka shiga gidan, suna shiga mama ta ce, me kika zo yi? Na zo nuna Nafisa kayan ne. Zaro ido maman Ummi ta yi. Kana tana watsa mata dakuwa ta miƙe tana shirin rarumar sanda suka ruga da gudu. Darajar cikin da ke jikinta ya sa shi miƙewa karɓo tokar, shi kuma ya fara shafa mata tana yi masa wayo, yana gamawa ya shige ciki ya barta. Gado ya fara cike da tunani iri-iri, to me Firdausi take nufi? Tana nufin son Ummi nake yi kenan ko me? To in ma soyayyar ce, Ummi yarinya ce mai hankali ga natsuwa, dole nan gaba in ta girma na zaɓa mata miji na gari. Allah ka duba lamurana. Ya ci gaba da kwanciya zuciyarsa babu daɗi. Gidansu ma ya yi yajin aiki zuwa kasancewar wannan irin badakalar cin mutunci da zai je ya tarar. Tun asuba Kamis ya yi wanka ya je sallah, yana dawowa ya feshe jikinsa da turare ya nufi falo. Ganin Amma bata fito ba ya sa shi zuwa bakin ƙofar ta yana knocking. Buɗewa Ammi ta yi tana sanye da hijabi har ƙasa. Mai son, ka tashi lafiya? Ƙarasa shigowa Kamis ya yi ya durƙusa har ƙasa ya gaida Ammi. Ta dafa kanshi ta yi masa addu'a ya koma ya zauna. Lafiya mai son, na ga ka fito da wuri haka?
Ammi ta jefo masa tambaya. So sakan sai tare da sunkuyar da kai ya ce, "Amina, zanen unguwa ne, ina son zuwa wajen abokaina ne mu fara shirya abubuwan da za a yi lokacin bikin nan." Dariya Ammi ta ce, "Zumuɗin biki saura sati 3, amma kai ke ta ɗauki, please ka kwantar da hankalinka, ba ka da matsalar komai, ai kuɗi ne mai yin su, ba mu da problem, just ka je ka kwanta kawai." Ya ce, "No Ammi, ji nake kamar in janyo wannan kwanakin nake ji." Kunya ce ta rufe Ammi a zuciyarta ta ce, "To yarinya ƙarama, dole fa sai na sa ido a kanku ko da ta zo gidan nan, duk da ka ce ba don komai kake son ta ba, za ka iya rainanta." Ammi Kamis ya kira sunanta don ya ga ta lula duniyar tunani. Na'am ta amsa tana shirin miƙewa don kar ya gano tana tunani. Murmushin gefen baki Kamis ya yi, komi ya tuna, "Oho, to Amina, na koma zan je na kwanta, zuwa 11 o'clock a tashe ni." Ok Ammi ta ce, ya fice ya nufi side ɗinsa, yana shiga direct bedroom ya wuce ya faɗa bed tare da sakin nauyin numfashi, ya janyo wayarsa da ya ajiye yanzu yana dudduba hotuna. Tsaki ya sa Kano ya ce, "Babu hoton Aisha ma a ciki." Ya ajiye wayar ya ɗauki filo ya rungume, bacci ya yi awon gaba da shi cike da mafarkin Aishansa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.